Al'umma da dama sun cika da mamaki a kafafen sada zumunta biyo bayan bayyanar batun auren jarumin nan na masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango. A ranar Lahadi ne dai aka wayi gari da batun auren A. Zango da amaryarsa Maimuna Musa, wadda ita ma jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, kuma ɗaya ce daga cikin taurari matan da ludayin ke kan dawo a masana'antar fina-finan Hausa a halin yanzu. Tun da farko dai matashin jarumin nan na Kannywood, wato Baba Sadiq, shi ne ya sanar da batun auren jaruman a kafafen sadarwa, kafin daga bisani manyan jarumai irin su Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi suka taya abokin sana'ar tasu murna tare da fatan alkhairi a auren nasa. Jama'a da dama dai na kallon A. Zango a matsayin mutum mai yawan auri saki, duk da cewa a kwanakin baya ya bayyana wa duniya wasu dalilai da suka sa yake yawan rabuwa da matan da yake aure, wanda sanadiyar hakan ta sa wasu ke ganin ƙaddara ce take raba jarumin da matan nasa, amma ba wai kamar yadda wasu ke ɗauka ba. A halin yanzu dai mutane na ta tofa albarkacin bakinsu kan irin wannan sabon salo da jaruman Kannywood suka ɗauka na ɓoye nema tare da bayyana samu, wanda ba zato ba tsammani kawai sai a ji batun ɗaurin aure ba tare da an yi hasashen hakan ba. Ko a baya-bayan nan dai auren Rahama Sadau ya ɗauki hankalin jama'a, inda aka ji batun aurenta a lokacin da babu wanda ya yi tsammanin haka, kamar yadda aka ji batun auren Rarara da Aisha Humaira a watannin baya, a lokacin da babu wanda ya kawo hakan a ransa, sai ga auren Adam Zango da Maimuna Musa, wanda ko da wasa ba a taɓa tsammanin faruwar hakan ba. Tuni dai Adam A. Zango ya nuna godiya ga al'umma musamman masoyansa kan irin addu'o'i da fatan alkhairi da ake yi masa. Mutane da dama musamman al'ummar jihar Kano na ci gaba da cece-kuce biyo bayan raɗe-raɗin da ake yi na cewa gwamnatin Kano za ta hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC gudanar da wasanninta na gida a filin wasa na Sani Abacha Stadium da ke ƙofar mata. Tun da fari dai ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC za ta buga wasanninta na gida a filin wasa na Sani Abacha Stadium da ke ƙofar mata bayan ta yi nasarar haurowa gasar Premier Najeriya, wanda hakan ya ba ƙungiyoyi guda biyu daga Kano damar buga Premier a kakar wasanni ta bana. Sai dai rikicin siyasa tsakanin NNPP da APC wanda ke addabar jihar Kano ya sa an fara raɗe-raɗin cewa tuni gwamnatin Kano ta na ƙungiyar ta Barau gudanar da wasanninta a filin wasa na ƙofar mata, kuma rahotanni sun tabbatar da cewa Barau FC ɗin za ta buga wasanta na farko da za a yi a makon da zai kama a filin wasa na Karakanda da ke jihar Katsina. Cikin wata sanarwa da Barau FC ta fitar a shafinta, ta ce ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun samu damar buga wasan Premier na ƙasa a filin wasa na Sani Abacha, amma mahukunta sun ce dole sai sun biya naira miliyan 50. Ƙungiyar ta ce ta ba da naira miliyan 10, amma an banzatar da lamarin, yayin da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar ya ce bai kamata a saka siyasa a harkar ba. Wannan mataki dai ya sa wasu na ganin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ga ci gaban jihar Kano ba, yayin da wasu ke ganin wutar gaba ce kawai za a ƙara rurawa tsakanin matasan jihar Kano, inda wasu ke cewa kamata ya yi Sanata Barau ya nemi alfarmar gwamnatin Kano domin gyara stadium ɗin Sabon Gari, saboda ƙungiyarsa ta Barau FC ta samu wajen buga wasanninta na gida. Jama'a da dama sun cika da mamaki bayan ɓullar bidiyon shahararren jarumin barkwancin nan wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala, inda yake bayyana duniya halin da yake ciki na matsanancin rashin lafiya. An dai ga Malam na Ta'ala a wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta a ranar Lahadi, inda yake bayyana irin halin da ya tsinci kansa bayan kamuwa da lalurar kansa. Malam na Ta'ala ya nuna godiya ga mutanen da suka taimake shi a halin da yake ciki, sai dai jarumin ya ce a halin yanzu ƙarfinsa ya ƙare, don haka ne yake neman taimakon 'yan uwa da abokan arziki tare da fatan yafiya ga duk wanda ya yi wa laifi.
Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na masa na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati uku sai an mun allura 250,000.
Abin da mutane suke mamaki a yanzu shine yadda jaruman fina-finan Hausa musamman maza suke shiga halin ƙaƙanikayi a duk lokacin da wata lalura ta samu wani daga cikinsu, amma sai a ga sauran jaruman sun yi biris da shi. Wasu dai na ganin rashin haɗin kan 'yan masana'antar na ɗaya daga cikin abin da ke haddasa wannan matsala, yayin da wasu ke cewa munanan abubuwan da ake gudanarwa a masana'antar Shi ne yasa Allah yake jarrabar su da irin waɗannan lalurori. Ko a baya-bayan nan ma dai an ga yadda rashin lafiya ta mayar da rayuwar wasu jaruman, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar wasu daga cikinsu. Dalilin hakan ne yasa wasu ke ganin babu wani abu da ake samu a harkar wasan kwaikwayo, face shahara da suna kawai, duba da irin yadda rayuwar fitattu a masana'antar take komawa a lokacin da tauraruwarsu ta dusashe. Kuma wannan ne babban dalilin da yasa ake munanawa 'yan mata a masana'antar zato, duba da cewa da dama daga cikin mutanen da suka yi shekaru da dama a harkar har yanzu ba su wuce karɓar taimako ba, amma sai a ga sabbin jarumai mata suna fantamawa tare da buƙatun da suka wuce tunani, kuma a ce wasu duk a dalilin sana'ar ne.